Alaikum. Insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku samu daga kan $1 har zuwa $30 kyauta ga baki ɗayansu, in dai har kuka tsaya kuka kalla bidiyon nan tun daga farko har zuwa ƙarshe. Ba da ɓata lokaci ba dai mu shiga da ku cikin bidiyon, amma kafin mu shiga da ku cikin bidiyon, idan wannan ne ziyartar ku wannan channel na farko, ina son ku danna mu alamar subscribe, ku yi like, ku yi share domin uwa da abokan arziki su gani su amfana. Wanda kuma suke gani na a YouTube, zan ajiye muku link in register in a description board. Wanda kuma suke cikin WhatsApp group ina, zan haɗa muku link in bidiyon da kuma link in register a tare. Kuma ga wanda ban san description board ba, insha Allah a ƙarshen bidiyon nan zan nuna muku description board. Ba da ɓata lokaci ba dai mu shiga da ku cikin bidiyon.
In kamar ya kasance kamar a cikin WhatsApp group ne, kai tsaye kun ga gunda na rubuta muku ga link in register, to sai ku taɓa kan wannan link in. Wannan kuma ga link in video da ake register, to shi kuma wannan na video ne, wannan kuma na register ne, wannan na biyun nan, sai ku taɓa kan shi kamar yadda kuke gani. Ku tabbata kun yi like in wannan bidiyon kuma ku tsaya ku kalli bidiyon tun daga farko har zuwa ƙarshe. To fuska na farko da zai nuna muku shine wannan. To a daidai nan wajen da suka kun ga alaman wata kibiya, to sai ku taɓa kan shi in ku nemo ƙasar ku in kamar ya kasance ba a Najeriya kuke ba. Idan kuma ya nuna muku tutar ƙasar ku da code ɗin ƙasar ku, normal ne. Idan kuma bai nuna muku ba, sai ku taɓa kan daidai alaman wannan ɗan kibiyan da kuke gani da ya kalla ƙasa. To sai ku janyo ƙasa ku nemo sunan ƙasar ku kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani, duk ƙasar da kuke so, to sai duk ƙasar da kuke kai, sai ku nemo wannan ƙasar kamar yadda kuke gani. Yanzu za mu nemo wannan ƙasar. Kun ga ga Mali nan, ga Ghana nan da sauransu dai. Yanzu za mu nemo Najeriya kamar yadda kuke gani. Za mu nemo Najeriya. Kun ga in kamar Algeria kuke, ga Algeria nan, ga Mali nan, ga Niger nan. To yanzu za mu dai janyo ƙasa, ga Togo, ga Najeriya. To yanzu sai mu taɓa kan Najeriya nan da kuke gani. To a daidai nan wajen sai ku saka number ku idan a Najeriya kuke, banda zeron farko. Ni yanzu zan saka number na kamar haka. To bayan na saka number na, a daidai nan wajen sai suka ce na saka password. Sai ku saka strong password. Da farko za ku saka babban baƙi ne kamar yadda kuke gani na rubuta Hikima TV, sai ku ƙara da alaman at ko kuma da alaman tambaya ko kuma da alaman star, duk wanda kuke so, normal ne. Domin yana daga cikin strong password. Sai ku ƙara da number 12 kamar yadda kuke gani. To a daidai nan wajen ma sai ku kuma rubuta wannan da kuke gani kamar haka. An ƙara da wannan, sai na ƙara da number. To bayan na gama rubuta, sai a daidai nan wajen suka ce wannan code ɗin da suka bani, to shi zan maimaita a nan wajen. To a daidai nan wajen sai na maimaita wannan code ɗin kamar yadda kuke gani. RS 2020. To in kaman kuka saka wannan code ɗin kuma bai wuce da ku ba, za ku iya taɓa kan alaman wannan ɗan kibiyan domin ku canja shi. Yanzu za mu taɓa kan wajen register ɗin nan. To kai tsaye sai ku taɓa wajen register nan. Abin da ya sa ni ba zai bani damar na yi register ba, ina da account a ciki. To sai na taɓa kan wajen ina da account ɗin nan kai tsaye. Sai na taɓa kan wajen login ɗin nan kamar yadda kuke gani. Sai na maimaita wannan code ɗin da kuke gani a daidai nan wajen ɗin nan. Zan rubuta X, sai na rubuta 6. Na taɓa kan wajen sign in ɗin nan. Kun ga ya riga ya wuce da ni. To kuma fuska na farko da zai nuna muku shine wannan. Sai ku taɓa kan daidai nan wajen da aka rubuta muku close ɗin nan. Sai ku taɓa gun da aka rubuta muku make money free ɗin nan. Make money for free, to sai ku taɓa kan shi. Bayan kun taɓa kan shi, to kuna yin register, a daidai nan wajen za su ce ku yi receiving ɗin $0.1. A daidai nan wajen kuma za su ce ku yi downloading ɗin app ɗinsu. Idan kuka yi downloading ɗin app ɗinsu, za su ba ku $1. To sai ku taɓa kan wajen download ɗin nan kamar yadda kuke gani. Za mu ɗan jira shi ya gama yin downloading. To sai mu kuma taɓa kan download anywhere ɗin nan kamar yadda kuke gani. Gashi nan ya fara yin downloading, za mu ɗan jira shi ya gama yin downloading. Kamar yadda kuke gani, gashi nan a can sama yana ta sauka, yana ta yin installing ɗin zuwa kan wayarmu. Za mu ɗan jira shi ya gama yi. To bayan ya gama yin downloading, kun ga gun da aka rubuta muku file download open ɗin nan, to sai ku taɓa kan wajen open ɗin nan. Idan kuma bai nuna muku haka ba, abin da za ku yi na farko, to za ku fita ne, sai ku shiga cikin wajen search ɗin app ɗinku, sai ku nemo file manager kamar yadda kuke gani. Da za mu taɓa kan wajen file manager ɗin nan, sai mu taɓa kan wajen da aka rubuta mana APKs ɗin nan, sai mu taɓa kan shi. Sai mu taɓa kan wannan app da kuke gani na farkon nan, sai mu taɓa kan shi ma. Wanda za ku ga ya fara daga V5 ɗin nan. Sai mu zaɓi ɗaya ko mu taɓa just one ɗin nan. To sai mu taɓa kan install ɗin nan kamar yadda kuke gani. Za ku ga ina ɗan yin sauri ne, ban san bidiyon yayi tsawo sosai. To bayan ya gama, a daidai nan wajen sai ku taɓa kan wajen open ɗin nan kamar yadda kuke gani. To da zaran kun taɓa open, fuska na farko da zai nuna ya rubuta muku "This app need to update". To me za ku taɓa? To sai ku taɓa kan wajen update ɗin nan now ɗin nan. To.
To bayan kun taɓa kan wajen update, zai kuma ba ku daman ku yi installing ɗin shi. To sai ku zaɓa in kaman ya kasance ni abin da ya sa ya nuna min haka, ina amfani da work ne, saboda haka ne kuka ga ya nuna muku guda biyu ne, amma ko zai iya nuna muku ɗaya, amma in ya nuna muku biyu ma ba matsala ba ne. Sai ku zaɓa kan wannan na farkon, sai ku taɓa kan just one ɗin nan, sai ku taɓa kan shi. To kamar yadda kuke gani, kun ga yana kan yi, za mu ɗan jira shi ya gama yi. To a daidai nan wajen, to sai ku taɓa kan wajen settings ɗin nan kamar yadda kuke gani. To bayan kun taɓa wajen nan, to sai ku taɓa kan wajen allow ɗin nan da kuke gani, sai ku ba shi dama. To gashi nan suka ce muna son mu yi installing ɗin wannan application ɗin, sai mu ce eh, sai mu taɓa kan wajen installing ɗin nan. To bayan ya gama kawai sai ku taɓa kan gun da aka rubuta muku done ɗin nan kamar yadda kuke gani. To sai ku zo wajen fuskan wayanku, kun ga ga app ɗin nan. Idan kuma ba ku gan shi a nan ba, me za ku yi? Sai ku zo wajen search apps ɗin nan, ku rubuta 5, sai ku rubuta A kamar yadda kuke gani. Kun ga gashi nan ya bayyana, sai mu taɓa kan shi kamar yadda kuke gani. To a daidai nan wajen za ku ga gun da aka ce kuna da account, ku dawo da shi a can ƙasa, ba wannan register ɗin nan ba. To na daidai nan wajen ɗin nan kamar yadda kuka ga na zagaye muku shi, wannan na ƙasan nan, to nan za ku taɓa. Bayan kun taɓa nan, to sai ku saka number wayarku da kuka yi register a can farko kenan. Kamar yadda kuke gani, za mu saka number wayarmu da muka yi register a can farko. Sai ku saka number wayarku, ku saka password ɗinku. A daidai nan wajen sai ku saka wannan verification code ɗin da suka ba ku nan kamar yadda kuke gani. Wannan verification code ɗin nan, wannan ɗin nan shi za ku rubuta kamar yadda kuke gani. Idan suka ba ku a babban baƙi, to a babban baƙi za ku rubuta. Idan suka ba ku a ƙaramin baƙi, a ƙaramin baƙi za ku rubuta. Idan kuma kuna so, za ku iya taɓa nan wajen ku cancanja, ko da kun taɓa bai yi ba, to sai ku ta cancanja. Kun ga suna canja mana. Yanzu za mu rubuta AA, sai mu rubuta 7, sai mu rubuta 5, sai mu taɓa kan wajen sign in ɗin nan kamar yadda kuke gani.
To bayan kun gama yin loading, fuska na gaba zai nuna muku shi ne wannan. To sai ku taɓa kan wajen close ɗin nan. Bayan kun taɓa kan wajen close ɗin nan, sai ku zo make money for free ɗin nan kamar yadda kuke gani, sai ku taɓa kan shi. Zamu ɗan jira shi gama loading. To bayan ya gama yin loading, a daidai nan wajen kun gani za su ce ku yi receive ɗin $1 bayan kun yi downloading ɗin wannan app ɗin. To sai ku yi receive ɗin wannan $1 ɗin. A daidai nan wajen suka ce invite friends to register and download app, za ka samu $2. Suka ce ka gayyace mutum kuma ya yi downloading ɗin app, za ka samu $2. To ya ake yin wannan? Zan nuna muku. Kun ga suka ce ka gayyace mutum 10, a nan mutum biyar za ka gayyata. Suka ce invite friends to register and download app, ka samu $3, amma ka gayyato mutum 10. Kun gani? Shi kuma wannan za ka samu $5, za ka gayyato mutane 20. Wannan kuma za ka samu $30 bayan za ka gayyato mutane 32 idan an haɗa da na bayan nan kenan. To ya ake yin wannan? Ok, to shi wannan ashe na manta, suka ce in kamar ka gayyato mutum ne ya saka kuɗi tukunna za ka samu wannan $30 ɗin. Amma nan za ka samu $5, nan za ka samu $3, nan za ka samu $2, nan kuma daman ka riga ka karɓa na downloading ɗin app ɗin da kai ne. To ta ya ake gayyato mutum? Ya za ku yi? Ga gun da aka rubuta muku share ɗin nan. To sai ku taɓa kan wajen share nan ko kuma ku taɓa kan wajen agent ɗin nan. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. To bayan ya gama yin loading, a daidai nan wajen kun gani, za ku ga adadin mutanen da suka yi downloading ɗin, suka yi amfani da link ɗin. To sai ku taɓa kan wajen copy ɗin nan kamar yadda kuke gani, sai mu taɓa kan wajen ɗan alaman nan wajen da aka ce mana copy. To gashi nan yanzu mun riga mun kwafa wannan link ɗin, za mu iya tura duk wanda muke so. To me next da za mu yi? In kuma kana son ka ƙara samun kuɗi, amma ban ba wa kowa shawara, in mutum ya ga zai iya, to zai iya ɗaukar risk, amma gaskiya ban ba wa kowa shawara. Mu yi amfani da na free ɗin ma yana da matuƙar muhimmanci, ba sai mun saka kuɗin mu ba. In kuma ka ga za ka iya saka kuɗinka, to ga wanda suka saba harkan platform da za ku iya taɓa kan wajen investment ɗin nan kamar yadda kuke gani, za ku saka $10, ga abin da za ku dinga samu, ga profit ɗin da za ku dinga samu shi ma. Sai mu taɓa kan wajen nan, kun gani, sai ku taɓa kan wajen confirm ɗin nan al misali. To sai ku taɓa kan wajen recharge ɗin nan. To bayan kun taɓa kan recharge, kun gani, za ku iya ɗaukan USDT BEP20, za ku iya ɗaukan TRX, za ku iya ɗaukan USDT TRC20. To duk wanda kuke so sai ku taɓa kan shi. To yanzu kamar al misali ina son wannan, to sai ka saka amount, suka ce recharge amount, suka ce enter amount. To a daidai nan wajen kamar za mu saka $10 ne al misali. Sai mu taɓa kan $10, sai mu taɓa kan wajen recharge ɗin nan kamar yadda kuke gani.
To bayan mun taɓa kan wajen recharge ɗin, za su ba mu wallet address. To kun ga wannan address ɗin, to shi za ku kwafa ku je ku tura shi kai tsaye. Da zaran kun tura, sai ku zo ku yi investment ɗin. Amma kamar yadda na faɗa, ban ba kowa shawara mu yi amfani da shi a na free ɗin. Kun ga account ɗina $1.1. To in kamar kuna son ku yi withdraw, ya za ku yi? A next video zan nuna muku yadda za ku yi withdraw kafin nan na kai minimum withdraw. Dama minimum withdraw.
A duk sanda aka ce muku description a YouTube, idan kuna kallon bidiyon ne a YouTube, to kan wannan sunan da kuke gani, to shi za ku taɓa, ko kuma ku taɓa kan gun da aka rubuta muku more na ku ga sauran bayanai. To bayan kun taɓa, sai ku janyo shi ƙasa. To a daidai nan wajen kun ga aka ce yadda ake register a SoSoValue, yadda ake fara mining. To sai ku taɓa kan wajen da ya ƙara nan maganan nan, wajen alamar more ɗin nan, to sai ku taɓa kan shi. Bayan kun taɓa kan shi, kun ga ga sauran bayanai nan. To sai aka ce yi amfani da wannan link ɗin domin register. To kawai sai ku taɓa kai tsaye. To kuna taɓa, zai buɗe muku fuskan da za ku yi register ɗin.
Shine $3 kamar yadda kuke gani. Kun gani suka ce abin da zan iya cirewa ƙaranci shine $3. Ku samu ku yi register ɗin kafin nan. Idan na kai minimum withdraw, sai na zo na kuma muku bidiyo a kan yadda za ku cire wannan abin zuwa dala ɗinku, kuma da yadda za ku canja shi zuwa naira. Sai mu haɗu da ku a next video. Peace.